Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Yanzu yanzu nan Buhari ya sallami ministocinsa guda biyu, ministan noma da kuma ministan lantarki. Kamar yadda BBC Hausa ta rawaito, take cewa yanzu yanzu shugaba Muhammadu Buhari ya canza ministocin nasa. Idan ba a manta ba, mutane a baya ana ta korafe-korafen cewa waɗanda suke ba ma Muhammadu Buhari matsala a cikin mulkin nasa kan jagorancin da yake ma mutane, akwai waɗanda suke kewaye da shi, wanda mutane suna ta raɗin cewa alamu ya nuna cewa Muhammadu Buhari ya fara faɗa kuwa dangane da abin da yake faruwa a ƙarƙashin gwamnatin nasa. Kusan kowane minista da aka ba shi harkan ragamar kare ko kuma riƙe lamura na mutanen ƙasar, ba a jin ɗuriyarsa, sai minista ƙwaya ɗaya ne, shine Dr. Isa Ali Pantami. Shi kaɗai ake jin ɗuriyar tasa dangane da ayyukan da aka bashi don wato ainihin jagorantar wasu ɓangare na lamarin ƙasar. Mutane dai suna ta korafe-korafe dangane da salon mulkin Muhammadu Buhari, inda suke cewa baya jin shawara, ta yadda ya tara mutane masu zaman kashe wando kan lamarin ƙasar, wanda ya hana ƙasar gaba ko baya. Lamura dai suna ta koma baya a cikin wannan gwamnati, komai yana kayan masarufi na tashi, sannan wutar lantarkin ma ba fiye samuwa ba, a inda mutane suke alakanta cewa ba laifin shugaban ƙasan ba ne, laifin waɗanda suke gewaye da shi ne, ministoci da sauransu, wanda hakan ya sa ake zargin cewa Muhammadu Buharin ya sa ya cire waɗannan ministoci guda biyu. In ba a manta ba, wannan ba shine farau ba cikin canje-canjen da Muhammadu Buhari yake yi dangane da lamarin jagorancin wannan ƙasa. Mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu game da wannan ciraye-ciraye, a inda wasu ɓangarori kuma suke ganin cewa wannan ba shine mafita ba. Babban matsalar da ke damun wannan ƙasa shine mu gyara halayenmu. Ko da an cire su, wanda za a mayar ɗin ba a san wa za a mayar ba. Mai yiwuwa a mayar da wanda ya fi shi munin hali ko kuma sakaci dangane da lamarin. To ko shakka babu, lamari ana nan ana ci gaba cece kuce. Mutane suna ganin cewa ministocin da Buhari ya naɗa ba sa kataɓus dangane da lamarin, musamman ma ministan noma, a inda ba a jin ɗuriyarsa kan harkan manoma, sai dai su zauna a ta ba su albashi ba tare da yin abin da ya dace ba. Wanda ake jin ɗuriyar nasa, kamar yadda kowa ke magana, daga Isa Ali Pantami ne, a inda ake yawan wato ainihin ba shi award dangane da abubuwan da yake a ƙasar na ci gaba da kuma tara ma gwamnatin ƙasar kuɗin shiga. Wannan lamari dai ya sha ɗaure mutane kai, me yasa kaɗai Dr. Isa Ali Pantami ne kaɗai ake jin muryar tasa ko ake jin ɗuriyarsa dangane da abin da ya shafi minista da kuma harkan tsaron gidan, wato ƙasa kenan? To lamarin yana nan yana ta ruruwa a cikin social media. Muna nan muna jiran wato cikakken bayani ko cikakken rahoto dangane da dalilin da ya sa aka cire su, duk da dalilin bai bayyana ba a yanzu. Ba faɗi da cikakken dalilin da ya sa aka cire wa'innan mutane ba, amma komai yana nan tafi. Saboda haka, 'yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin cikakken me ke tafiya dangane da wannan lamari. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.